Azumi fa abu ne mai kyau, kuma abu ne da yake gyara jikin ɗan adam, kuma abu ne da idan aka yi amfani da shi yanda ya kamata yana taimakawa, yana haɓaka ma matan da suke da matsala su samu lafiya, sannan kuma har su samu juna biyu. Amma fa wani abu shine, wani maganan gaskiya, wasu fa idan suka yi azumi gaskiya yana ba su matsala. Wasu zaka ga da sun fara azumi za su fara yawan kasala, ya wasu zaka samu yawan kwaɗayi, wasu kuma idan suna da PCOS zaka ga PCOS ɗinsu ma symptoms ɗinsu sun haɓaka, symptoms ɗin sun fi na da. Sannan wasu za su ta fama da yawan ciwon kai, wasu zaka ga saboda azumin da suka yi za su samu rikicewan jinin al'ada, wasu jinin zai iya zuwa kaɗan ko kuma ya zo da yawa ko kuma ya daina zuwa saboda wannan azumin da suka yi. Wasu bayan sun yi buɗe baki sai su lura gaba ɗaya sun zama suna kwaɗayi, kwaɗayin ma na abu mai zaƙi, duk abin da za su je su ji su dai kwaɗayi suke so. Wasu kuma zaka ga they become dehydrated, zaka ga gaba ɗaya za su zama kawai jikinsu kamar ba ruwa ne, sun bubbushe da rana kuma zaka ga suna yawan jin ƙishi da sauransu. Shin kin taɓa fuskantar haka idan kina azumi? Ko kuma ma baki taɓa fuskanta ba, ko kuma dai kina tunanin kina da PCOS, ko ma kina da PCOS ɗin kuma kin fara azumi, maimakon azumin ya taimaka miki ki samu lafiya sai ma dai kika zo kika samu akasin haka? To idan haka ne, ki rubuta mu a comment section, kuma ki tambayan da kike so ki yi a comment section. Insha Allah a next post ɗina za mu Q&A session, zan yi bidiyo saboda in ansa tambayoyinku da za ku rubuta a comment section. Kar ki manta ki danna like, ki yaɗa, saboda akwai wata mace da take fama da irin wannan matsalar kuma bata sani ba. Ki yaɗa mata saboda mu samu da ni da ku mai azumin watan Ramadan yanda ya kamata. Ai following ɗina a TikTok page ɗina da kuma Instagram page ɗina. Kar ki manta ki commenting saboda in ga abin da ke damun ki, sai mu san yanda za a kawo ƙarshen wannan matsala.